Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya, muna ƙara yabo ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar Juma'a, wato ranar 18 ga wata na Almuharram, watan ɗaya a wannan shekarar da hijiran Manzo alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 48, kuma yinin 3 ga watan Julai, shine watan bakwai na lissafin miladiya ta haihu Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Su kuma sashin Kiristoci suna riya cewa bana miladiyar ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 26. Ya kamata da a ce na daɗe ma da isowa. To, ayyuka na rayar da addinin Musulunci sun shafi rayuwa duka. Ubangiji ya riga ya bayyana wa Manzo alaihi salatu wassalam, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya.
ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya gaya wa talikai, ya gaya wa duniya duka. Maɗaukaki ya ce, ƙul, ma'ana ya Rasulallah, ka ce, inna salati, tabbas sallata. Ta ga sallah ita ce a azamul ibadati inda Allah, mafi girman ibada a wajen Allah. To sai ya kira sallah ɗin. Kaga da abin da za ka yi na ibada, to an kira a azamuha, to kamar an kira shugaba ne wato ga jama'arsa. To kaga kuma ba sai an zo an bi ɗai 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 a take a wannan lokacin ba. To sai Allah ya ce Annabi ya ce lallai sallata Wa nusuki, da duk yankan da zan yi na ibada, kamar yankan aƙiƙa na haihuwar jinjiri ko jinjiniya su kwana 7, aƙiƙa yankan ibada, ko hadaya ko fidiya ko wani yanka da mutum zai yi shi shari'a ta ambata shi an san da shi na ibada. To kaga nusuku duka, Annabi ka ce yanka na na ibada. Wa mahayaya, da fagen rayuwata duka, rayuwar zama mutum shi kaɗai, da rayuwar mai gida da iyalinsa, da rayuwarmu da maƙwabtanmu mu musulmin, ya zama maƙwabcin nan musulmi ne, akwai bayanin hukuncin Allah a kai. Rayuwarmu da mutum da yake mu musulmi shi ba musulmi ba, akwai bayani na dokokin Allah akan wannan maƙwabtakar ma. Rayuwarmu da maƙwabcinmu wanda da mu da shi jininmu ɗaya, kamar mutum a gidan mahaifinsa yana maƙwabtaka da babansa, ko wan baban ko ƙanin baban ko waɗansu haula danginsu, kuma ya zama addini ya haɗa. To kaga a gurinmu mu musulmi, wanda yake da maƙwabcin da mu musulmi shi ba musulmi ba, har zamowarsa ba musulmin ba, yana da haƙƙi guda ɗaya dindin a kanmu. Idan kuma maƙwabcin namu mu musulmi shi musulmi, ga maƙwabtaka kuma, to yana da haƙoƙi guda biyu kammalallu. To idan kuma maƙwabcin namu ni musulmi shi musulmi, sannan wana ne uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙanina ko wan uba ko ƙanin uba, to shi kuma yana da haƙoƙi guda uku. Ga haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙin zumunci, ga haƙƙin addinin musulunci. To kaga idan ba a musulunci ba, ba za ka samu wani addini da ya ma bayani ga dangantakarka da wanda da kai da shi addinin ku ɗaya yana da haƙƙi a kanka, kuma ga haƙƙin maƙwabtakar, wanda kuma da kai da shi addinin ku daban, ko ba ɗan uwanka ne na jini ba, akwai haƙƙin maƙwabtakar shi kenan. Na addini ba, a'a, ni musulmi ne shi ba musulmi ba, da haka ko da na tashi da sassafe ba zan ce maza maza yi alwala mu tafi masallaci ba, don ni na san addininsa daban nawa daban, amma dai ba zan cuce shi ba, ba zan maƙarya ba. Addinin Allah, addinin musulunci ya hana ni yin haka. Idan na samu wani abin da zan taimake shi na rayuwa zan yi. An ce don me? Ce ai makwabcina ne. A addinina na musulunci makwabci na da haƙƙi. To shi duk da addininmu da shi daban, to yana da haƙƙin makwabtaka. Zan iya ɗaukar abinci in bashi, zan iya ɗaukar kyauta in bashi, amma abin da ya shafi na addini kuma ya yi nasa in yi nawa. Ba zai yankan Kirsimeti ya ban ba, Don harka addininsa ce. Ba zan fidda zakkar fidda kai in bashi ba, don harka ce ta addini na. Idan na dama fura ko na tuƙa tuwo, zan iya ba maƙwabcina musulmi, zan iya ba maƙwabcina da ba musulmi ba. Shi kuma idan ya dafa doya ko gwaza misali, ko na zo ya zo ya jiƙa garin rogo ya bani, ko na zo yana da saniya ko raƙumi ya tatsi nonon raƙumin, ba na tsafi ba, raƙumin ba na sata ba, tinkiyar ma ba haka ba, in ya bani sai in sha. Amma kaga ba dama ya ce ga wata giya mai tsada, in ya bani sai in ce ai ni ba na sha. Ba dama kuma ya gayyace ni ya ce zo, yana min gayyata in je coci, ba zan je ba. Idan yana bautar gunki, ba zai kira ni zuwa nan ba, ni ma ba zan ce masa zo mu je masallaci ba. To da Allah, wannan addini na Allah ya baiwa kowa haƙƙi ko bai bashi ba? To kun gani ya jama'ar musulmi, mu yi karatu, mu fahimci addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To kun ga
عند الله الإسلام.
Maɗaukakin sarki Allah, mahalicin kowa da komai, Allah masanin kowa masanin komai, tabaraka wa ta'ala, mai ajiye kowane abu inda ya dace ya ajiye shi, tunda Allah baya kuskure. Domin kuskure yana shafar gajiyayye ne. Ya zo ya so ya rubuta kaza, sai ya manta ya rubuta kaza. Ɗan adam kenan. Amma Allah, abin da kaga ya halitta dama shi yake nufi, abin da ya hana dama haka yake nufi. Don haka cikin Suratu Yasin ya bayyana cewa innama amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Madaukaci ya ce innama amruhu, iyaka al'amarin Ubangiji, ya yi nufin halitta ne, ko ya yi nufin ba da dukiya ga bawansa, ko ya yi nufin ba da wani matsayi, ko ya nufi bawansa wane ko wance zai ba shi ɗa wane ko ‘ya wance, za su rayu tare zuwa shekara kaza. To innama amruhu, iyaka al'amarin Ubangiji, idza arada shay'an, in yayi nufin wani abu. To kafin mu wuce, Allah baya yin abin da bai nufi ba. Allah baya yin abin da bai nufi ba. Amma mutum baya da nufi sai yadda Allah ya yi. Mewa ne mutum ya ce yau ya yi nufin buga bulok ko shanya gari, yana gama shanyawa sai ruwan sama ya sauko. Da ya san zai jiƙa shi zai yi, amma tunda ba shi da nufi sai ya yi abu, ashe ba haka ne zai yiwu ba. To saboda haka ya jama'a, mu san Allah daban, halittar Allah daban. Allah mai cikakken iko, mu kuma 'yan Adamu Da sauran halittu, mu kuma halittar Allah gajiyayyu, ba mu san gaibu ba, ba mu da ikon yin abin da muke so, abin da Allah ya nufa ba dama mu hana. To saboda haka wanda Allah ya mar baiwa da musulunci ya samu nutsuwa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo ya tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ce duk wani ingantaccen abu wato yake cika. Da haka kafin ka ga mutum musulmi wani ɓacin rai ya same shi ya ce bari ya je ya ɗau guba ya sha, to sai ya bar tsarin addininsa. Na taɓa sani shekara sama da 35 a Jos, aka yi kasuwa, aka yi gobara a kasuwar Jos, wannan makwabciyar masallacin nan. Sai aka samu wani inyamurin da ba musulmi ba ya je ya rataye kansa a hawan kibo, ya sa wata takarda da ya rubutu, ya ce to shi rumfa ta ƙone, saboda haka shi bai ga amfanin duniya ba, sai ya sa zai kashe kansa. Ya ɗaura igiya ya saki, ya ta kashi ya baɗe gurin. Aka je aka tarar da shi ya mutu, baƙin ciki ya same shi na duniya, rumfa ta ƙone. Allah ya mana tsari. Mu kuma musulmi, littafin da muke tafiya a kai muka shaida gaskiya zancen Allah shine Alƙur'anul Karim. A ciki kuwa Allah ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
Yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya gaba ɗaya, ya gaya wa musulmi masu imani, Allahumma ja'alna minal mu'minina waja'al ahlana minal mu'minat. Sai Allah ya ce qul ya Rasulullah, ka faɗi ka ce lan yusibana, har abada ba abin da zai shafe mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah dama kafin a halitta mu ya riga ya rubuta za mu amfana da wannan abin. Kasan ku a duniyar nan wani abin zai same mu muna jin daɗinsa, wani kuma ya ɓata mana rai, amma sai ce lana don amfaninmu. Wanda ya same mu mai daɗi sai mu gode Allah, shikenan lana, sai Allah ya rubuta mana lada mai yawa, za mu ci amfanin wannan abin duniya da lahira. Kataballahu lana. Daga cikin wannan, in muka yi zazzaɓi lada ne, in muka yi ciwon kai lada ne, idan muka yi tuntuɓe lada ne, in muna cikin rubutu fitila ta mutu fuf ba mai niyya ba, ai za ta ɓata rai, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu na Allah ne, khalqan shi ya halitta mu, wa mulkan Allah ne ya mallake mu, wa abidan mu bayan Allah ne. Saboda haka ba mu da bakin ciki wanda zai kai mutum ya faɗi wata muguwar magana. Huwa maulana, Allah shine mataimakinmu. Ga wa'azi, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ko ba su imani don musulmi mu dogara ga Allah kawai. Jama'a, ba don dogara ga Allah ba, kafirai da suka kulla wa duniya sharri suka kulle ta da sunan corona. A ranar da ake ce lockdown, wallahi wani rannan bai da kokobo.
Wallahi lokacin lockdown ɗin nan wata tana naƙudar haihuwa. Wallahi wani lokacin da ake ce lockdown ɗin nan, wani ana cewa maza maza a ɗauko ruwa ya ƙare a gidan nan, ko na alwala babu, ba na sha, aka ce lockdown. Waye gwamnatin da ta ce lockdown? A cikin mutanen da ta kullewa za ta ba haƙuri ta ce ka yi haƙuri da ƙishirwa, in ta kama ka ka ce lockdown, zai yiwu? Yunwa fa, haihuwa fa, zazzaɓi fa, duk abin da baka tsammani sai ya fito. Yahudu kuma ya ce a kulle duniya duka. To kaga zuciyar kafiri, duk abin da ka sani baki, to tasa ta fi wannan abun baki don muni. In ya yi gida a bakin hanya sai ce in wanda baya son sa zai wuce, a kwantan ɓauna a kashe shi. To kayanka ne? Ka san shi ne? Sai ce ya gan shi da riga irin ta musulmi, a kashe shi. Allah ya mana tsari. Jama'a, muna kiran Yahudawa su tuba su bar kafirci, halaka ce gare su, halaka ce ga ƙasarsu, halaka ce na asarar duniyarsu, halaka ce gare su ranar tsayuwa a gaban Allah, don sun karairaya dokokin Ubangiji, ba su da haƙƙi. Muna kiran Nasarawa da yaransu, Turawa da waye da waye, duk wanda bai da musulunci, don Allah ku shigo musulunci, a nan lafiya take. Islam, a nan zaman lafiya yake. Islam, na taɓa gaya muku a wannan gurin, wani yamuri Kirista sai ga abokinsa musulmi, sai ce, ai ku musulmi ba ku da matsala. Ya ce, me yasa ka faɗa? Ya ce, ku duk abin da ya same ku sai ku ce haka Allah ya so. To ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Ya ce su ba su da wannan a tunaninsu. In ba su yi kuɗi ba sai su ce dabararsu shaf suka manta, da sun yi kaza da sun yi kuɗi. To haka duk wani kafiri da mara imani yake, hatta wanda yake munafukai ne masu ambata musulunci da baki, mushrikai, munafukai, yan bid'a, yana auren mata sai ce wannan a nan arzikinsa yake, kada a taɓa masa ita. Ya zo tara ta yi tsage-tsage a tsakar gida, tana kiran sunan uwarsa tana zagi. Ana ce gyatuwa, ya ce akwai hankali, ita ce arzikinsa fa. Jama'a, manin razzaku? Allah ne mai arzutawa. To wanda ya ce matarsa ce arzikinsa, ina tauhidinsa? Ba dama ya rashin lafiya sai ce an sa masa hannu ne, su wane ne suka masammu, ko ya ce 'yan kasuwa 'yan uwansa, ko ya ce ma'aikatan ofis ne suka ga promotion ɗinsa zai fito suka masa ƙulumboto, bai samu ba. To wannan ya zai samu kwanciyar hankali? To amma mu da muka san da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah ne yake bamu. To taliki ya yi fushi da Allah? Kaga ba dama mu fushi da Ubangijinmu. Sai mu ce Ubangiji kaza ya faru, Allah ka yaye mana. Sauran musulmi kowa ya zo sai ce wani ashe an maka gobara, ce wallahi Allah ya haka Allah ya nufa. Sai ya ce to Allah ya mayar da sabon arziki. Ina magana rataye wuya a mutu? To a rana ɗaya da mutum zai je Amerika ya ga baturan da yake sa bindiga a bakinsa yana sane, wai ransa ya ɓaci da duniya, sai ya sa bakin bindiga a bakinsa sai buga Sai tarwatse. Wani ya rubuta takarda ce shi duniya ta dame shi. Kafirci. Ya kafirai, a tuba. Wallahi tallahi, ba mai arzutawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah. Wanda ya dogara da wani Allah ya tafka asara. Wanda suke janjaba sallah, suke karɓan shawarar boka, to kun yi asara, kun bar musulunci. Wallahi kai wawan attajiri da ka ajiye bokaye a gida, za su kare ka, za ka ba su lada kaza. Wallahi tallahi, da boka na da iko, da ya ƙwace arzikin da nasa ne. Ko yana da ikon yi wa wani kuɗi zai bar kansa? Yana da ikon yi wa wani lafiya zai bar kansa? Saboda haka ya jama'a, ba dama a ɗaga daga wa'azin tauhidi daidai da ƙyabta ido. Idan ba tauhidi, jama'a ta halaka. Wallahi wani rigimar da take gidansu tsakaninsa da wansa, ƙaninsa, aboka, sai an fito daga waje a zo ana shiga tsakani. To ka ce ba ƙabilarsu ɗaya ba? Babansa fa yana gaba da shi, ko ba a samu? Wansa uwa ɗaya uba ɗaya ana gaba, ko ba a samu? To ka saka ce ai ciki ɗaya suka fito, sai dai ƙabilarsu ce ba ɗaya ba. Zai yiwu? Sai ƙabilanci aikin banza ne. Za ka iya rigima da ɗanka, to ai shi ma ba ƙabilar ku ɗaya ba. Za ku iya yin rigima da ‘yarka, ita ma ba ƙabilar ku ba ce. Kaga maganar banza ce ƙabilanci da kuke gansa, kayan banza. In kana jin kayan banza aka ce maka ƙabilanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ƙabilanci ya shiga zuciyarsa, ma'ana nake fasarta fa, ya ja rigima ya mutu akan ƙabilanci, ya yi mutuwar jahiliya ta arnan da ba su da karatun littafi, 'yan bautar dodo. To mai ƙabilanci in ya mutu akan yaƙin ƙabilanci, ya yi mutuwar jahiliya. Allah ka mana tsari. Mutum ya je Maka ya ga ikon Allah. Alhazai 1000 za ku yi kiliya da su, harshen su daban, naka daban, amma suna so na, ina son su. Sai mu ta magana da hagu da hannu da dama da waye, kaza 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 kaza. Wanda ka samu yana jin harshen ƙasar ku, sai ka ce ai yana jin ma harshen ƙasar mu. Kwanakin baya wani ɗan Jamus ya zo Najeriya, ya bi ta ofis ɗina, sai ce kuna so mu yi magana da Turanci ko da Hausa? Na ce ka zaɓi na zaɓe. Ya ce zai da Hausa. Na ce i. Wanda suke da yanar gizo sun ga ranar da aka yi. Ba mu yi magana da shi ba. Ba ɗan Jamus ba ne? Ba neman karatu ya zo yi Najeriya yake bin mu ya ji ta bakinmu ba? Mu ba za mu iya zuwa can mu nema ba? To ashe da ya baro Jamus ya zo Najeriya, a gidan wansa yake kwana ko a na ƙaninsa? A gidan ɗan Najeriya ne. Wani Bahaushe, wani Nyamuri, wani kaza, sai a ba shi guri ya kwana. Wata baturiya da mijinta sun musulunta saboda yawo da suke a duniya na kwakwa. Sai suka je Pakistan, suna tafa sai dare ya ƙwace. Sai suka ga ɗan wani gida haka a daji, suka je suka nemi izini, sai mai gida ya fito. Suka ce su baƙi ne, suna yawon bincike na nan da can, nan da can. Sai ce ayya, sannunku. Lokacin da duhu, sai ya nuna musu wani ɗaki, ya ce ku ɗauko kayan ku, ku shiga nan ku abun nan. Suka shiga, suka gyaggyara, ta su shara. Ashe ɗakin kenan a gida. Sai shi ma ya ɗauɗe shimfiɗa ya je gindin bishiya ya kwana. Gari ya waye, sai suka ga ba wani ɗaki sai wannan. To mai gida, ai na ka kwana? Ya ce gindin bishiya.
Sai ce da ya san su ne? Ya ce ina na san ku kuma, ai kuma ba ku san ni ba. Ya za ya ce ya zai ba su ɗakinsa shi ya koma gindin bishiya ya kwana? Ya ce ai ni musulmi ne.
Allah ya ƙara musulunci ɗaukaka.
Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna ɗayan ku ba zai samu cikakken imani ba sai ya girmama baƙonsa. Ya ce to wannan magana ta Annabi nabi na ba ku dan Allah ya ban aljanna ne na kwana a gindin bishiya. Ya ba su abin da zai iya ba su na abinci suka tafi. Baturiyar nan ta je gida ta dinga tunani, ta auna wannan magana, ita ce ita za ta musulunta. Ta ce wannan addini na Allah ne, in ba addinin Allah ba ba zai yi ta wa mutum tarbiyyar da zai sauƙi mutum bai san shi ba, ya gwammace bako ya ji daɗi shi ya sha wuya. To jama'a, makon da ya wuce mataimakina na ɗaya Waziru Sadiqin Sheikh Yusuf Sambo, Allah ya ƙara mana imani gaba ɗayanmu, Allah ya ƙara mana son juna da ni da dinna tare da mu a addini. Allah ka hana mu cutar kowa. Allah kar ka bar mu mu cuci musulmi, kar ka bar mu mu cuci wanda ba musulmi. Allah wanda duk za mu yi hulɗa da shi, Allah ka sa mu yi ta gaskiya. Allah ka shiga tsakaninmu da ƙarya, Allah ka hana mu yin ƙarya. Allah ka cika zuciyarmu da tausayi. Allah ka hana mu yaudara. To sai da muka kai wajen kusan ƙarfe 3 a nan makon da ya wuce. To ka da minti 5. To da haka yau da na ga wani abin da aka gabatar na shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ce a gyara hanyoyi, tagwayen hanya, a keto duwatsun nan duka daga Akwanga a biyo ta Jos a wuce har jihohin arewa maso gabas, guri kaza, guri kaza, guri kaza, guri kaza. Sai na ga an kawo ministan da shugabanninsu na siyasar su, kasan ba siyasar mu ba, siyasar su. Don ni Alhaji Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ne ba ni da wata siyasa ta musamman. Ni ina neman ina ɗan siyasan gaskiya mai kirki. In aka ce min wane ne yana da gaskiya, yana da imani, yana da kaza, yana da tausayi, sai in duba in ce to bari dube su a wannan jihar, ina gangariyar musulmi dan uwana ya tsaya? In aka ce ya akwai shi, sai ce to na samu dan siyasa ta. In na duba aka ce ai ba musulmi, sai ce ba za ku layance mana ba. Waye a cikin 'yan siyasar bai ɗaura gaba da musulmi zai cuci jama'a haka su dabba? In aka ce wannan shi ba musulmi ba ne, amma yana da tarihi, baya da nuna bambancin kabila, baya da mugunta, baya tara mutane ya kashe, baya goyon bayan ƙarya. Ya ce to yanzu ba musulmi, zaka ce shi kenan. Sai ce to bayan tuwo ina wani hatsin? Sai ce to mu zaɓi wannan, da mu ba za mu yi wasa da ƙuri'ar mu mayar ba. In ba ku manta ba, wannan ta sa na sa an zaɓi Barista Lalong. Wallahi tallahi lokacin da nake ce ku zaɓe shi, ban san shi a jiki haka ba. Sai wa'yansu suka je suka ce masa, ai Alhaji Sani ya ce mu yi ƙoƙari mu haɗa kai don jihar Filato ta zauna lafiya, a daina faɗace-faɗace, ga wani an ce baya son faɗa. Ya ce to mu yi niyya saboda Allah mu zaɓe shi don jihar mu ta zauna lafiya, mu yi salloli, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi aikin haji, mu yi noma, mu yi kiwo, jiha tana zaune lafiya. Amma mu sani komai nisan dare.
Sai wani makwabci na ɗaya daga cikin wa ana ce masa Alhaji Haruna Fama Mota. To ina jin ko sun haɗa siyasa da shi ne, sai je ce masa, ai Alhaji Sani ya ce kai za a zaɓa. Da aka zo aka buga zaɓe, sai Allah ya sa muka ci. Amma fa wanda muka zaɓen kuma ba musulmi ba ne, Kirista ne. Bayan hatsi ina wani tuwon? Lokacin da ya zo ya shekara 8, tsakani da Allah ku zaɓi na zaɓe, da shi da gwamna Jan, wanne ne jihar Filato lokacin riƙawarsa ta zauna lafiya? A ku faɗa don Allah. Duk ba Kiristocin ba ne? Da wanda lokacinsa aka yi ta kashe mutane, da wanda ya ce baya son faɗa, to mu tsakaninmu da Allah wanne muka fi so? Addinin Musulunci addinin lafiya ne, addinin zaman lafiya ne. Amma duk wanda yake da manufar zaman lafiya, to ba kamar musulmi. Domin mu a littafinmu ne, wato Allah ce, wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi hauna.
الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Allah ya yaba wa bayinsa, ya kira su ibadur rahman, bayin Allah mai rahama. Allah kenan, musulmi kenan, su ne ibadur rahman, bayin Allah mai rahama. Allazina su ne waɗanda yamshuna suke tafiya alal ardi a doron ƙasa, hauna cikin nutsuwa, ba za su zagi kowa ba, ba za su doki kowa ba, ba za su zama 'yan fashi da makami ba, ba za su zama informa ba. Ana zaune da ku, akwai wanda in wansa ya samu riba sai ya sami 'yan ta'adda ya ce wansa ya samu kuɗi a zo a kama shi. Ana samu, in ji masu labarai. Haka ne? Wannan ya zauna hauna? To bayan Allah mai rahama, allazina su ne waɗanda yamshuna suke tafiya a bayan ƙasa haunan cikin nutsuwa. Wanda ya san motarsa ba burki, ya take totur yana gudu a jama'a, ya shiga cikin yamshuna alal ardi hauna? Kaga aya ta yadda shi waje, baya cikin ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. Ko a ƙafa kake tafiya, kar ka zama na wasa ka ana ce ƙara da gudu. A kai tafiya a nutse. Allah ya haramta mana shan giya, Allah ya haramta mana shan wiwi, duk abin da zai taɓa hankali Allah ya hana mu. To ina kai ina tafiya farat farat farat, in a daji ne gauɗe yana ya ga maka riga. To ba tafiyar musulmi ba ne. Tafiyar musulmi allazina yamshuna alal ardi hauna. Wanda aka ce ai birkin motarka in an taka yana shanyewa, ya ce to a bari sai ya samu riba kaza riba kaza sannan za shi gareji. To da ya je ya taka ya shanye ya buge wani, ba gangancinsa. To wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. To ka san kan hanya ciki mai haife haife, wani akwai haƙuri, wani ba haƙuri, wani akwai ƙarfi, wani kumama. Wani ka zo za ka wuce a kan hanya bai san ka ba, bai san ba, zai zage ka. Wani kuma an ba shi uniform ya tsaya a bakin titi, sai ce titi ya zama kayansa, wanda zai wuce ya biya shi, gwamnatin ma da ta sa shi ta biya shi. To a biyan nan guda biyu, ai ɗaya halal ne, ɗaya kuma haram. To kai mai ƙwace wa mutane kuɗi a kan hanya, ka tuba.
Amma fa kowa ya ƙi jifa, in ya tashi gani fa. To masu ƙwaƙwacewa mutane kuɗi a hanya, mutum alayyaho ya yi ko tumatir, baka san gumin da ya sha ba, ya zo pak pak pak, menene ka zuba alayyaho yana iska ɗan ɗauka, ka yi laifi. Da ala yanzu in an sa shi a gaba ya je nuna inda gwamnati ta ce in ka ɗauko alayyaho pop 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 ka yi laifi, zai nuna? To wai sai an ba shi kuɗi ya wuce. Ko kuma soyayya ta sa mutum ya sai sabuwar mota kar, ya ce wane a direbobi na ga an ce baka da aiki, ga amana, zo ka tuƙa, faɗi abin da za biya ka, mu yi da wajewa, Allah ya da ba zan ci maka kuɗi ba, kai ma kuma ka riƙe min amana. Soyayya ko ƙiyayya? To idan aka samu kuɗin ya ɓoye, kaga abin da yake nema yana gaggawa ne shi ma ya kuɗi. To wa ke ba da arziki? To wa ya hana ai ha'inci? To kar ka ji da wai jini baya maganin kishirwa. In za ka daina wa mutane sata, ka daina. Allah mai arzutawa zai arzuta ka ta inda baka tsammani. Ya za a baka amana ka karya mai gidan naka, kai babu shi babu. Ina makanikai masu goge barima, su ɗauki notin su ce ai wannan da sauransa, su ɗaure shi da ƙarfi, su ce an siyo notin kaza akan kaza, an sai kaza akan kaza, su shirya ƙarya. Wanda ya ba su amana ya kawo musu gyara, su dan ƙaramar damfara. To kun cuta makanikai, dangin teloli, a daina cin kayan jama'a, hatsari ne. Idan mai gida da ya je auro mata ya tsafta ranar zuwa surukunta, iya ladabin gaisuwa ya iya, aka ba shi matar, ta ringa kwana da yunwa, tana tashi da yunwa. Amma shi la'asariya lis ya san inda gwanin gasa tsire yake, ya je ce a yanka mar mai wajiya, ko ce baya son mai da yawa, ko ce shi hanta yake ci. To sannu zaki a yanka masa ya samu yajin da yake so ya ci. Ya tashi sanda ya sallama suna ce alaikum salamu, ka iso lafiya, ka iso lafiya, sai ya ɗaura fuska. Yau ya muka ga fuskar ka haka kaza? To ba kasuwa. Wai dan ita kar ya bata nama, amma ya karɓo amana a wajen waliyanta, limamin gari na gurin watakila ko na unguwarsu. Jama'a ku shaida, ya karɓa amana aure, akwai cin abinci, akwai shan abinci, kuma ɗa namiji ne, ba zai walakanta ta ce mata bora ba, ba zai zage ta ba, ba zai zagi iyayenta ba. Duk ya ɗauko, to ya zo ya ajiye ta. In aka kawo ta ta yi wata ɗaya, aka ɗauko hotonta na ranar amarci da hotonta bayan ta yi wata ɗaya a ɗakinsa, kai ma da ganin wuyan wuya ka sani. Haka ne ko ba haka ba? Akwai cin amana a nan ko babu? To da Allah mu tuba. Na ji abin da ka faɗa kuma zan tsaya da ikon Allah. Ne ma jama'a jiki magayi, kun san na yi jinya ni ma kwanakin baya can kuma, amma na warke. Waye warkar da ni? Allah. To tun da ka samu burki, abin da ya sa ku ga ban zo ba da wuri, na ga Ahmad Bola Tinubu ya ba da kwangilar hanyoyi tagwaye tun daga Akwanga a buga sai an shiga Borno. In za mu faɗa don Allah, wannan abin na da kyau ko babu? Sai aka ce to ministan ayyukan da shugaban siyasarsu sun kwana a Jos.
Yana ce, Nasiru, eh, zo mu je mu ce to Allah ya muku albarka, wannan hanyoyin da kuke gyarawa mu mun yaba. Ka gaya wa shugaban ƙasa mun gode. Idan aka maka alheri ka yi godiya ko ka yi shiru. Yawa, amma ai ban ce masa za ka ba ni kuɗin sadaki in ba ɗana wane ba. A hanyar nan ba mu san iya mutumin da zai bi ba. Idan muka je muka yi roƙon Allah ya taimake mu, shugaban ƙasa ya yi, ministan ayyuka ya yi, su haɗa baki su gyara ƙasa, waye ba zai amfana ba? To ina amfanin manna mana hoto a titi ba aiki? Ku yaɓe mana ƙasa da hoto, ku lalata mana yara su ta zagin mutane a yanar gizo, wai za ka yi farin jini ka zama shugaba, ko ka zama minista, ko ka zama ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, ko ka zama honorable. Wai rashin kunya ita ce wai ita ce siyasa. To siyasar ka ta rashin kunya, ta zage-zage, siyasar Iblis ce. Ko Allah ya yarda da haka? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sayyidun nasi khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. To 'yan siyasa, muna roƙon ku dan Allah, a cikin ku in kuka yi zaɓen fidda gwani, ku zo a daidaita, ku zo a daidaita. Wani ya ce shi ba wani consensus, a fito ƙato bayan ƙato. Ba haka suke faɗa ba? To in aka yi ƙato bayan ƙaton, da wanda ya ci jama'a suka ce mu wannan muke so, da wanda bai ci ba, dan Allah ɗaya ne? Ya dace masu cewa wane ka ci, wane bai ci ba, su ɗauki wanda bai ci ba su ce shi ya ci. To na roƙon 'yan siyasa, amma fa da girman Allah, ni ban isa ba, amma zan iya haɗa ku da Allah. Dan Allah, wanda ya ci ku bashi, wanda mutane suka ce wannan muke so, dan Allah ku bashi. In ba ragi dare ba, za a ragi rana. To in ka murɗe wa mutum zaɓe, ya za ka yi a ranar lahira a gaban Allah? Wannan gwamnatin ko kai ne ka ci a matakin waye, billahi lazi la ilaha illa huwa, baka san ko za ka kai gobe ba. To idan ka cuci wani, ka ce ai bai da gata, to gatan mu duk gaba ɗaya Allah. Allahu la yuharab. Na yi alkawarin zan tsaya. Abin da ya sa ban zo da wuri ba, na je na ga da ministan aiki. Za a gyara mana hanyoyi insha Allahu, tun daga Akwanga.
Jingir.
Kai kuma Jos. Yawwa. To kaga ni kuma na je na yi roƙo tun kwanakin baya, kun sani. Na ce dan Allah mai girma shugaban ƙasa, ka gyara mana hanya daga Fambigo har Jos. Wallahi ramuka na nan, motoci da kaya ba sa iya wucewa. Kuma ni a gona fa, Tinubu mutumin kirki ne. Da ikon Allah zai yi. Wannan shi nake tsammani. To kar ku zage su 'yan siyasa, ku ce Allah ka ba da mu a hannun mai tsoronka, mai riƙon amana, mai cika alkawari. Allah, duk ɗan kuɗin da suke da shi, Allah ka sa su sa mana a aiki. Kuma ƙoƙarin da suke wajen tsaro, ko mutum na so ko baya so, ya san yanzu ba a lalibe wa mutum aljihu kan ya shigo masallaci, don yayin fashe bom zamanin su bai bakwala ya faɗi. Wallahi raba da mu zo ana laluba mana aljihu kafin a shigo don tsoron masu fasa bom, wallahi mun fi wata 5. Mun yi shekaru. To a cikin shekarun mulkin nan ba na Tinubu, ba na Buhari. To mu yaba musu ko a zage su? Jama'a, duk wani mai zage-zagen mutane, wallahi da za ka ɗauki yarinya ka bashi, kaga cutar da zai mata.
Malam Yusuf Sambo ya yi wani wa'azi. Wani wai za su je gidan gwamnan Kaduna, kullum sai a je a gaya gwamna, ga makwallagun da ake zagin ka, ake maka sharri. Ranar sai gwamna ya ce, to ku je mai zagin nasa a ce yana gwamna na gayyatarsa. Ya taho, aka ce ga mai kama da kaza kama kaza za su zo da keken nufe, ku buɗe musu ƙofa. Ƙofa ya je ya ce, ah, kai ne wane? Ya ce ya san ya ce ya zo an ce kana kira. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ina so ne dan bashi wani a me ka zo a kafa? Ya ce a'a, mai keken nufe ne. Ya ce nawa kuka yi da shi? Ya ce 3,000. Sai ya bashi 500,000. Ya ce ka ce masa shigowa gidan gwamnati ya mar amfani, na bashi fi sabilillahi, ka kai masa, kai ka dawo ka karɓi naka. Da ya tafi sai ya je ya ɗauko 3,000 ya ba, ya san yadda zai yi, ya san yadda zai yi, ya sinƙe 497,000. Ya dawo, ya gwamna ya ce to ku je ku ga mai keken nufa nawa ya bashi. Mai keken nufa ya ce wallahi mutumin kirki ne, ya ce ya bashi 3,000, Allah saka mar da alheri. Ya ce to, sai ce to ku zo nan. A buɗe ma ƙofa ya dawo. Aka buɗe ma ƙofa ya zo a kansa. Ranka da ina? Ya ce ya bashi. Ya ce nawa ka bashi? Ya ce 500,000. Ya ce to ƙarya kake yi. Ya ce 3,000 ka bashi. In kuma kana son mu kira shi a zo a daddale a gaba na to. Sai ce ka duba 500,000 daga nan zuwa ƙofa ka kasa kai amana. Ni ko duk jihar nan ni aka ce lura da ita. Kan zagin ka na safe daban, na rana daban, na dare daban. To magarawa wani ga taka. Daga nan zuwa ƙofa ka saci 497,000. Ya ce to ka san ka ɗau alhaki? To je ka, je ka, an baka da Allah. To wayansu 'yan zage-zagen nan, wallahi da za ka ga tsakaninsu da 'ya'yansu ko tsakaninsu da matansu, da ka ga ƙazanta. Allah ya kiyaye mu. To ka yafe mun ƙarawar da na yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Allah mai hana kun yaran gaskiya, faɗi abin da ka faɗa su ji.
Alhamdulillah, kamar yadda malam ya yi bayani, za ku ga muna ta ƙoƙarin tsayar da Fadilatu Sheikh. To ministan ayyukan daga ofishin shugaban ƙasa yanzu an ba su wani sabon umarni. Ga su gaba ɗaya entourage ɗin na shi ministan ayyukan, ga wasu ma suna cikin masallaci za mu yi sallah da su, da manyan jagororin jihar Plateau, ga entourage ɗinsu nan suna jiran malam ya fito a je a nuna wurin ayyuka.
Allahu akbar. Muslim, Muslim.